Duk wanda ya yi ƙiyamu Ramadan saboda yarda da Allah da kuma neman lada, to za a gafarta mai abin da ya gabata na zunubansa. To sai wa kuma? Cewa kaman wani?
Ramadan ila Ramadan.
Eh?
Wa Ramadan ila Ramadan mukaffiratun ma bainahum.
To gashi wata Ramadan in ka azumce shi ka sake halatta wani, to halattar wannan nabi yana da sanadiyar yayi maka dukkan zunubanka na baya na wannan shekara din. Allah na son mu jama'a. Allah da yake cewa Ar-Rahmanu, wallahi Ar-Rahmanu din ne malam. Rahama Allah ta isa. Wa asbaga alaikum ni'amahu zahiratan wa batina. Allah ya cika mana ni'imominsa wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, na fili da na ɓoye, dukkan ta zunuban. Amma in dai ka azumin Ramadan da kyau wancan, ka zo kai wannan mai kyau, aka ce zunuban da ke wannan za a yayi maka, zai zama ka samu kafara. Kuma duk shekara haka Allah ne ba zai gaji ba. Allah sa mu dace. To sai wa kuma? To wannan ai lailatul, to Lailatul Qadr ma zai shiga cikin falalan mene? Ramadan, domin shi ma a wata ba inda ake samun ta sai a ina? Sai a wata Ramadan. Shi kuma ita ma duk wanda dare ɗaya ne kawai idan ka samu kai tsayuwarsa, ko da minti 10 ka tsaya, in dai wata Ramadan ne kai ibada a ciki, annabi ya ce an gafarta maka abin da ya gabata na zunubanka kai ma ko. Man sama, man qama lailatul qadar imanin wa saban, shi ma man sama ramadana imanan wa saban, man qama ramadana imanan wa saban, dukkan wannan alƙawura suna nan a cikin wannan ayyukan guda uku, kuma duk a Ramadan din ne. Man sama, in azumin kawai kai kana da alƙawarin za a gafarta maka, ƙiyamu Ramadan din kana alƙawarin za a gafarta maka, lailatul qadar ka tsaya za a gafarta maka. Gaskiya masu wasa da Ramadan suna wasa da dama fa. Opportunity ne ke zuwa mutum malam, sai mutum ya wasa da shi haka nan kawai. Na'am, sai wa kuma? Ban ji ba. Wurin shan ruwa da wurin sahur. To malam ya ce to sai ka fito fili kai bayani fa malam Jabir, dan wannan nuku-nukun da kake yau sai ka bayani. To daga cikin Ramadan malam, daga cikin wata falla mai ban sha'awa a cikin ta shine kullum idan aka kai buɗe baki, aka yi azumi aka kai, akwai mutanen da Allah yake ‘yantawa daga wuta gaba ɗaya. Na manta adadin da annabi ya faɗa. Kun fahimta? Ya ce inna lillahi utaqa aminan nari. Annabi ya ce wa zalika kulla laila. Allah na da waɗanda yake ‘yantawa daga wuta a watan Ramadan kullum ne kuma. Kullum aka kai to Allah zai dubi wasu ɓangare masu yawa ya ce waɗannan gaba ɗaya ‘yanta su daga wuta. Allah ka samu da aka ‘yanta a baya. Allah ka kai mu Ramadan kuma ka samu a ƙara ‘yanta mu a cikin wannan wata ɗin. A Ramadan ake da wannan abin. Annabi ce zalika kulla laila, kullum ne ake mutum wannan abin. Da wannan fatan fahimci wannan abu. So falalolin Ramadan suna da yawa kuma sun fi ƙarfin ɗan adam ya tsaya ya yi wasa da su gaskiya. Shi sa in Allah maka wadata, in kana da hali, a Ramadan kamata ka ɗauki hutu kawai. Yes, haka magabata ke yi. Imam Malik idan Ramadan ya zo sai ya ba da hutun makaranta. Kaga shi ke da Muwaɗɗa ko ba haka ba? To amma sai ce to darasin Muwaɗɗa ya tashi sai bayan sallah. Za a mai da hankali ne yanzu kawai ka'in da na'in wajen neman kusanci wajen Ubangiji. Shi za ka ji an ce maka cikinsu wannan sauke Ƙur'ani a kwana ɗaya, wani sauke a kwana biyu, wani sauke a kwana ɗaya ma sau biyu. Saboda suna kallon wato wata dama ce wanda ta wuce ta wuce kenan. Ina fatan fahimta. Za ka mutum ya sauke maka Ƙur'ani a kwana ɗaya, kamar Imam Bukhari an ce na sauke a kwana ɗaya, Imam Shafi ma shaka akwai wanda aka ce mana sauke a sau biyu a kwana ɗaya fa. To me yake kenan? Ƙur'anin kawai ke karantawa kenan. Kuma kaka ɗauka karatu ne irin namu na zuƙu da tadabbur a cikin watan Ramadan. So in Allah maka cikin halin da aka yi shikenan sai ka ɗauki hutu ka zo ka yi zama kawai abin daga tafsirin Qur'ani sai karatun Alƙur'ani ɗin kawai shi zaka tasa a gaba. Amma ya ɗan uwa kakka ji wannan falala ɗin, kana da mata da 'ya'ya ka ce kai ka riga ka ba Allah, to za ka jawo kanka baƙi jini wajen Ubangiji, domin haƙƙin wa'ancan matan da yana kaji yana gaban wannan aiki ɗin.
Abin da ke kanka wajibi shine azumi din. Sauran abubuwan kuma sai ka abin da sauƙaƙa, sauran kuma sai ya fiya ka je wajen neman abinci, ka je ka nemo masu abin da su buɗe baki da sahur. Shi ma wannan ibada ce, ka kare na ta. Allah samu dace.